من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar Talata, nawa ga watan 11? Na? Muna cikin watan Safar, afuwan, 11 ga watan Safar, watan biyu kenan. Hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake kusa da ƙofar gidana, wanda wannan masallaci guri ne da malamai da ɗaliban ilimi ke ba da darussa. Wasu darussan ana gabatar da su tsakanin magariba zuwa isha'i, wasu darussan kuma ana gabatar da su bayan idar da sallar asubahi. Ba don komai ba sai don mu karantar da junanmu addini, domin mu gudu tare mu tsira tare. To alhamdulillahi, kullum muna maimaita wasu kalmomi da suke nuna mahimmancin karatun littattafan fiƙihu, musamman littattafan da suka fi shahara a ɓangarenmu nan ƙasar Hausa ko yankin Afirka gaba ɗaya, fiƙihun mazhabar Malikiya. Ma'ana, in an ce fiƙihun mazhabar Malikiya, ana nufin abin da Imamu Malik ya tafi a kai. To, kan wannan dalili sai wasu ɗaliban ilimi da wasu ‘ya'ya da almajirai suka ba da shawara cewa me zai sa ba za mu bibiyi littafin Ahalari ba?
A wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i. Muka ce na'am, zai yiwu, amma ni na gaya wa shi Malam Suhaibu cewa a wasu shekaru da suka gabata a nan masallacin mun bi ahalarin nan tiryan-tiryan hannun sauƙi a karatun sallah asuba. Kai Suhaibu, ka saurare ni. Mun bi karatun ahalarin nan tiryan-tiryan, ta wani malami ya ce min gilafin ila gilafin, daga bango zuwa bango mun karanta shi zuwa ƙarshe da sallah asuba, bayan sallah asuba. Ni na san haka. Mun sake ɗaukar Ashmawi, shi ma mun bi shi, in ban kuskuren fahimta ba kamar shi ma mun kai ƙarshe, haka ne? To Izziya muka fara, ba mu kai ƙarshe ba, kuma daman manufanmu mu faro daga farko har mu ci gaba da tafiya a littattafan nan na fiƙihu na magabata managarta. To amma alhamdulillahi, tunda wa'innan littattafai su ne littattafan da muke dogaro da su wajen koyawa junanmu sallah tare da ainihin almajiranmu, to inda za mu yi ta ɗaukar wa'innan littattafan muna maimaita karantar da su don mu fahimci addininmu, babu wani laifi a kai. Ina fata mun fahimta. To yanda tsarin karantarwar zai zama, da san samu ne, ya kamata a ce mun ɗauko tarihin waye mai ahalari kafin mu karanta ahalarin. To amma magana ta gaskiya ta adalci, daga ranar da aka tsara wannan timetable ɗin, ban samu zama in tsaya in binciken da ya dace ba. Don ba ni mantawa, na san ina da wani littafi na marigayi Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar Kano, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A lokacin da yake karatun shi na doctoring, abin da aka bashi bincike, an bashi aikin ya binciko waye mai ahalari, a wani gari aka haife shi, a ina ya rayu, ya aka ya rubuta littafin ahalari. Kuma Allah ya taimakan ya bani kwafi ɗaya a lokacin yana raye. Na karanta, sai dai ɗakunanmu yawan littattafai, wani lokaci iyalanmu, wato matayenmu, in sun zo gyara mana ɗaki, ko ka keɓe littafi ka aje shi gefe guda, to idan suka zo suna kikkintsa littafi, sai su hargitsa littattafan. Wani lokaci kana da yaƙinin kana da littafi, amma ka zo ka kasa gano a ina yake. Amma ban manta ba, daga cikin abin da na karanta, Malam Abdurrahman Al'ahadari malami ne mai binciken karatu, kuma lokacin da Allah ya ba shi iko ya rubuta littafin ahalari, ya ji tsoron ma ya fitar da shi, sai ya ci kwikwiye takaddun, ya sa su a cikin wata kwalba, ya rufe, ya jefa shi a ruwa, tare da roƙon Allah in abin da Allah ya nufa ya faɗi yana kan daidai, to Allah ya bayyanar da wannan abun nan gaba a ci gaba da karantawa. Bayan wannan, in ban kuskuren fahimta ba, kamar an nuna ta dalilin tsawon bincike da yake yi cikin dare, kun san zamaninsu ba sola, ba wutar lantarki, A ci balbal suke amfani da ita. Yaran nan ma mafi rinjayensu duk ban san a ci balbal ba, amma kila Alaramma Nasiri ya san a ci balbal. Muna fata ana jina. Ita a ci balbal akwai wani ɗan kasko da ake yi. Wannan kaskon in an yi shi akwai man kaɗe, man kaɗe da ake fitarwa daga cikin ƙwara. To wannan man kaɗe shi ake zubawa a cikin wannan ɗan ƙanƙanin kaskon, sai a kawo auduga wadda aka tace aka fitar da ƙwayoyin, sai a jiƙa wannan audugar da wannan man kaɗan, sai a kwantar da wannan audugar a cikin man kaɗan, sai ya jiƙa ta, sai a sa a shana, sai a kunna sama, sai wannan a ci balbal ta riƙa ci. Wayannan bayan Allah fa da haka suke karantarwa, suke karatu a lokaci. Amma yanzu mu idan kana karatu ana ɗauke wuta, sai ka ji kamar an ɗauke wuta a jikinka, kai karan kanka, sai kawai ka rufe littafi sai kuma gobe. Amma su haka suke yi. Mun gane wannan? To in Allah ya bani iko na ga littafin, koko Allah ya nufa wani cikin manyan malamanmu ya ji wannan bayanin da na yi, kila ya bani kwafin littafin, kamar irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ke Kano, kamar irin su Sheikh Abubakar Imam a Kandahar Kano, irin su Sheikh Farfeso Sani Umar Rijiyar Lemo, da dai sauran manyan malamai irin su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, irin su Sheikh Ibrahim Khalil, irin su Sheikh Abba Koki, duk manyan malamai ne na sunna fitattu a cikin garin Kano, irin su Dr. Nazifi Inuwa da ainihin ɗaiɗaikun manyan malamanmu dai, kila su ji wannan bayanin da na yi, wasunsu in suna da kwafi da yawa, abin da ya fi ɗaya, to na tabbata za su iya bani kwafi ɗaya domin in nemo abin da na ambata ɗin nan a ciki insha Allah. Sai na biyu, littafin da ke gabana Hallul Masail fi sharhi Muktasar Al-Akhdari Bidala'il. Shi Hallul Masail, ma'anar Hallul Masail kamar ka ce warware matsaloli. Fi sharhi Muktasar Al-Akhdari, a ainihin sharhin da aka yi ma Muktasar, abinda ake kira Muktasar kamar talhisi wanda aka taƙaita ainihin wasu hukunce-hukunce na addini a cikin littafin biddala'il, da hujjoji da dalilai, wanda al'abdul faƙir ilallahi, wato bawa mai buƙata zuwa ga Allah, ko wanda yake shi ya taro bayanan, shine Sa'ad bini Umar, haka ne? Bini Sa'id, menene gaba? Jaliya Nuri Al-Futi. To shine ya bi ya yi tahalili, wato ya warware matsalolin da ke cikin littafin Ahalarin. Hikimar wannan Ya faɗi dalilai. Ku yi haƙuri, ko da ba za mu iya bin hallul masail ɗin tiryan-tiryan ba akan kowace matsala, amma karanta muƙaddamar zai taimaka mana. Malamin bayan ya yi basmala ya ce, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi wa rasulihi kitabahul Hakim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa kuma manzonsa kitabahu, littafin shi, alhakim, littafin wanda yake gwani. Ga kamar ya ɗau usulubin Suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba ko wa bayyana fihi, kuma ya bayyanar a cikin littafin Allah ɗin a hakama dinihi, hukunce-hukuncen addinin shi, alƙawi, tsayayye, wa arshada bihi annasa, kuma ya shiryar da mutane da shi, shi me shi alƙur'ani, ila siratin mustaqim, zuwa ga bin miƙaƙƙiyar hanya. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala sayyidi anbiya'ihi, akan shugaban annabawansa, wal mursalina, kuma shugaban manzanninsa, wa Imam asfiya'ihi, kuma shugaban tatattun bayinsa, wal muttaqin, da wa'inda yake masu jin tsoron Allah, shine Muhammadin, shine Annabi Muhammadu, allazi fassala ma ujmila, shine wanda ya rarrabe abin da aka ta dunkule guri guda ɗaya, fil Qur'an, a cikin Alƙur'ani. Da me ya rarraba wa'innan abubuwan? Bi ahadithihi ash-sharifa, da hadisansa wa'inda yake maɗaukaka, wa sharaha mastas'aba, kuma ya sharhin abin da suke da wahala, minhu, daga gare shi, bi ta'limihi, da ainihin karantar da shi, wa dalailihi, da dalilansa, alhakima, wa'inda yake masu kunshe da hikima. Wa a'lana, kuma ya bayyanar, annal ulama'a, cewa malamai su ne warasatul anbiya'i, su ne magada annabawa, fi tabligi, wajen isar da, wa tawdihi, da bayyanar da, ma ja'u bihi, abin da suka zo da shi, minas siratil mubin, na hanya wadda take bayyananna. Wa sarraha, kuma ya fito da abu fili, bi anna man yuridillahu bihi khairan, wanda duk Allah yake nufin shi da alkhairi, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yufaqihu fid din, sai kaga Allah ya bashi fahimtar addini. Ina fata muna fahimta. Ya kamata ku fahimci wannan maganar da kyau. Fahimtar karatu daban, fahimtar addini daban. Yana iya yiwuwa malami ya karatu, karatu kamar zai fasa kai, amma bai fahimci addini ba. Tana iya yiwuwa mutum ya fahimci karatu, ya iya fassara Alƙur'ani, ya iya fassara hadisi, Ya iya fassarar littattafan fiƙihu, amma bai fahimci zamanin da yake ciki ba, to bai da fiƙihu. Kun gane wannan? Shi yasa aka ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda duk Allah yake nufin shi da alkhairi, sai kaga Allah ya fahimtar da shi addini. Saboda haka tana iya yiwa ka iya karatu amma baka fahimci addini ba. Allah ya ji kan marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. So da yawa idan mana Bakar Gumi yana bin wata sura yana tafsirinta, ko da ni ina ganin na san fassararta, sai idan Malam Bakar Gumi ya zo yana karantar da ita, sai na ƙara bashi sauraro, domin sai ka tsintsinci wasu bayanai masu hikimomi wanda kai baka da wannan ilimin. Ina fata kuna fahimta ta. Wata rana ina bibiyar tafsirin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, sai zo kan wata aya inda Annabi Musa alaihi salam da Allah ya tsara zai aike shi zuwa ga Fir'auna. Sai riƙa addu'a yana cewa rabbi sharaha li sadari wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ci gaba da cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashrukhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bi sharhin gurin nan. Rabbi sharaha li sadri, ya Allah ka buɗe ƙirjina. Rabbi sharaha li sadri, ka buɗe ƙirjina in fahimci abubuwa da kyau. Wa yassir li amri, kuma ya Allah ka sauƙaƙa al'amarina. Sai mai gaba? Wahalil uqdatan min lisani. Kun san Fir'auna, Annabi Musa yana ƙarami, wai dan ya jarraba anya ba yaron nan ba ne da aka ce zai kashe ni kuwa. Asiya imra'ata Fir'aun tace ba shi ba ne, kai yaron nan ina ga alamomin yaron nan akwai damuwa cikin al'amarinsa. Tace ba yaro ba shi ba ne, in kana shakka jarraba shi. Sai sa aka kawo wuta aka aje gefe guda, aka aje dabino gefe guda. Annabi Musa yana ƙarami ya rarraho, maimakon ya ɗau dabino, Allah ya sa mala'ika ya ɗauke hannun shi daga wajen dabino ya ɗauki wuta. To ɗorawar da ya yi a kan harcen sannan ɗin nan, to sai ta sa yana gura-gura, kamar yadda wasu malamai suka faɗi, ba a iya fahimtar zancen harcensa. To shine bayan ya ce rabbi sharaha li sadari wa yassir li amri, sai ya ce wahalil uqdatan min lisani, ya Allah ka warware kullin da ke kan harce na, ta yanda in na zo ina magana yafqahu qawli, yanda za su iya fahimtar magana ta a lokacin da nake faɗin magana. Bayan wannan, waj'alli waziran min ahli, ya Allah ka sa mun waziri mataimaki na a wannan aiki na da'awa. To ka sa mun wannan waziri ya zama daga cikin ahali, 'Yan uwana ko family ɗina wanda yake in ya zo muna aikin tare, to zai bani haɗin kai da goyon baya. Wa ashruku, ya Allah, kuma in son samu ne, ina roƙonka haɗa ni cikin aikin da ɗan uwana Haruna, domin in samu goyon baya da haɗin kai daga gare shi. Na wa a karanta in ji kuma ushrik bihi azri, ya Allah ka ƙarfafa shi da ni ko ka ƙarfafa ni da shi, yanda za mu samu reinforcement, ƙarfin gwiwa da jin daɗin yanda za mu riƙa fita wa'azin tare. Kuma wa ashruku fi amri, kuma ya Allah ka haɗa kanmu tare yanda za mu ci gaba da yin aikin, ba mu zo muna munaza'a ba, muna jayayya, shi ya ja ni in ja, shi ya ja ni in ja, ni in yi nan wajen, shi ya nan wajen. Ah, ba an ce wa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko zalika. To kaga kenan ko da za a samu damuwa, to a maida jayayya akan Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya Allah ka haɗa kanmu mu yi aikin nan tare. Wa ashruku fi amri kai nusabbihaka kasira, domin mu tsarkake ka da yawa, wa nazkuraka kasira, kuma mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basira, lalle haƙiƙa kai Allah mai gani ne. Innaka kunta bina basira, kai mai basira ne, mai ganin mu ne a duk inda muke. To da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gama wannan fassara, sai Malam Abubakar Gumi ya ce, to kun gani, duk mutumin da yake yin aikin Allah don neman yardar Allah yana neman mataimaki a aiki, ba zai kakkane ba shi kadai. Da wata kalma da ake kira kai kadai gayya, ba zai kankana komai ba shi kadai. A'a, wane tsare can, wane tsare can, wane tsare can. A aiki, bari in faɗi wani abu da 'yan boko ke kira division of labor. Me ma'anar division of labor? Rarraba ayyuka, kowa ya tsara wani guri daban. Wane shine kwamishinan ruwa, wane shine kwamishinan ma'adanai, wane shine kwamishina na ilimi, wane shine kwamishinan lafiya, wane shi ke Ministry of Works, wane kaza, wane kaza. Ba shi ake kira division of labor ba? To duk sai a raba ayyuka. In ba mu gane division of labor ba, ai Allah yana iya yin duk wani aiki shi kadai. Amma sai Allah ya ba mu labari akwai mala'ika mai kula da wuta, akwai mala'ika mai kula da aljanna, akwai mala'ika mai kula da ruwa, akwai mala'ika mai kula da duwatsu, akwai mala'ika mai kula da iska, akwai mala'ika mai kula da wa yahmilu arsha rabbaka fawqahum yawma idhin, wa yahmilu arsha rabbaka, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Kaga akwai wasu mala'iku waɗanda suke riƙe da al'arshi. To a nan abin da na ƙara koya daga kalmar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce to kun gani, Duk mutumin da yake so aikin Allah ya yi don Allah, to yana neman mataimaki a cikin aikin. Don aka ce mataimaki, kamar yadda ne magana division of labor, to mataimakan kenan. Amma shi shugaba shi kaɗai yake tallin tal. Tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, ga goman nan mubashirina bil janna, manzon Allah bai ware mutum ɗaya cikin su ya ce wane ne mataimaki na ba, duk mataimakansa ne a aikin. Da aka zo aka zaɓi Sayyidina Abubakar aka yi mai mubaya'a, ba a ware wani mutum ƙwaya ɗaya tallin tal ba aka ce shi ne mataimakin Sayyidina Abubakar. Duk mataimakansa ne a aiki. Yana iya wakilta kowa ya je wakilce shi ko a yaƙi ko a sulhu ko a wani abu. Da aka zaɓi Sayyidina Umar aka yi mai mubaya'a haka. Wannan na fito da wannan ne saboda munasaba. To ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka kalmar man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din, walaula nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fid din. A dan me in za a fita yaƙi ba za a rabu biyu ba? Wasu sun tafi yadribuna fil arabi, suna harkar kasuwanci a ƙasa, wasu sun tafi yaƙi, wasu sun tafi harkar kasuwanci, wasu kuma su zauna su koyi ilimi. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zamaninsa sai a samu abokai biyu, Malam Usman Nasidi da Malam Suhaibu. Su biyun nan ba sa so gaba ɗaya su bar gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada sabon wahayi ya zo ba su sani ba, kada sabon ilimi ya zo ba su sani ba, sai su raba kansu biyu. To kai Malam Usman Nasidi, yau zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun safe har zuwa lokacin da manzon Allah zai shiga gida, ka kiyaye mana bayanan da manzon Allah zai yi, ka kiyaye mana bayanan sababbin ayoyin Alƙur'ani da suka sauka. Ni kuma, in ji Suhaibu kenan, bari in tafi faskare ko yankan ƙumba ko noma ko huɗa a wata gona ko ban ruwa ko wani aiki da zan samo mana kuɗi. To idan shi Suhaibu ya dawo, sai ya zauna gaban Malam Usman Nasidi, me ya gudana yau a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To sai ya gaya masa baƙin hadisai da manzon Allah ya faɗi da ayoyin Alƙur'ani da suka sauka baƙi. In yi mai bayani, shi kuma Suhaibu sai ya raba abin da ya samo biyu. In 1,000 ya samo misali, sai ya bashi 500, shi ya bashi 500, kamar yadda shi ma ya gaya mai abin da ya sauka na wahayi da bayanan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gobe kuma sai shi Suhaibu ya zauna a majalisar manzon Allah, sai Malam Usman Nasidi sai ya tafi ya nemo masu abinci. Haka suke yi. To shine ƙarin bayani akan fassarar walaula nafara min kulli falawla nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fid din wa la yanzuru qaumahum wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Wa anna afdala al-ibada al-fiqh. Saboda haka mafificin ibada ko mafificiyar ibada ita ce wadda aka yi ta bisa ilimi, domin abin da ake kira liyatafaqahu fi dini, fahimtar addini.
Saboda haka mafificiyar ibada karɓaɓɓiya ita ce wadda aka yi ta bisa fahimtar addini. Wa afdaluddin alwara'u, kuma mafificin ainihin addini shine alwara'u. Me wara'u? Tsantseni, ya zamanto cewa ibadarka babu riya a ciki. Duk ibadar da za ka yi babu riya a ciki. To duk wannan ya ƙara fito mana da sharhin man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Sai ce to sai ci gaba da magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa ala alihi wa sahbihi. Wannan addu'o'i su ci gaba da gudana akan alayen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi, allazina dhahu bin nufus wal jahi wal amwal, wa'inda suka miƙa, suka bazzalar da, suka ba da rayukansu da ainihin jahinsu, mutuncinsu da dukiyarsu, wal ahali wad diyar fi sabili bina'il islam, don gina wannan addini na musulunci. Sun tsaya sun ba da dukiyarsu, sun tsaya sun ba da mutuncinsu. A zamanin manzon Allah mutum bai damu ba ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, ya bar gidan shi, ya bar gonar shi, ya bar 'ya'yan shi, ya bar matan shi, ya bar iyayen shi, ya tafi saboda ya je ya sadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhajiruna sun yi wannan, al'ansar sun yi wa'innan abubuwa. To wa'innan bayin Allah, Allah ya saka masu da alkhairi. Wa hamalu ahkamahu, wa'innan bayin Allah su ne suka ɗauko mana dakon hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wa shara'i'ahu, da shari'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, bil aqwali wal af'ali wal jihadi. Su ne suka ɗauko mana labarin manzon Allah ya ce kaza. Yanzu misali, mai karatun Alƙur'ani ya zo yana fassara Alƙur'ani da Hausa, ko mai fassara Alƙur'ani ya zo yana fassara Alƙur'ani da Turanci, ko mai fassara Alƙur'ani ya zo yana fassarawa da Inyamuranci, ko mai fassara Alƙur'ani ya zo yana fassara Alƙur'ani da Yarabanci, ai zai ƙarin bayani da sharhi don ku gane, ko ba haka ba? To wannan ƙarin bayanin don ku gane karatun, da wannan sharhin don ku gane karatun, ai wa'innan bayanan su ne suka dabaibaye sharhin da sahabbai suka ɗauko wanda manzon Allah ya yi ma'ayoyi, suka yi ta ɗauko bayanin daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, har abin ya zo gare mu. Yau sai wasu suka ce a'a, su ba su yadda da sharhi ko ƙarin bayani ko hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma su kuma sun yadda da nasu bayani. In sun zo suna fassara Alƙur'ani za su yi bayani, kuma in almajiransu sun tashi ba da labari za su ce ga yanda na ji malam wane ya fassara wannan ayar. To shi fa ya yadda a kai zancen shi wani guri, amma bai yadda a kawo zancen manzon Allah a ce manzon Allah ya fassara aya kaza da abu kaza ba. To wa'innan sahabban fa su ne suka ɗauko wa hamalu a hakamahu, suka ɗauko hukunce-hukuncen nan Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah, sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Zai miƙe ya yi ruku'u, zai ɗago daga ruku'u, zai kabbara harama, zai ɗaga hannu, zai sujuda. To idan ba dan sahabban manzon Allah da suka rayu da shi sun koyar da mu yadda manzon Allah yake yi ba, ya za mu gane ruku'u da sujuda da sauran abubuwan da ake yi ɗin nan a zamanin manzon Allah? Ina fata muna fahimta. To wannan kenan wa shara'i'ahu, da shari'o'in manzon Allah. Manzon Allah ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyo aikin hajin ku daga gare ni. Manzon Allah ya yi hajin da ake kira tumatti'i, ya yi bayani akan ifradi, ya yi bayani akan irani. Ya aka yi muka gane kirani, ya aka yi muka gane ifradi, ya aka yi muka gane tumatti'i? Sai da waɗanda suka rayu tare da manzon Allah suka ruwaito mana yanda ya yi. A'a, ai manzon Allah ya yi hajji asali sai ya yi harama da ifradi, hajji kaɗai. Yana kan hanya sai ya yi juyar da hajjin shi, sai mai da shi a irani misali, ya gwama ya shigar da umra cikin hajji, sai kuma ya umarci wasu suka yi tumatti'i, da suka zo miƙaci suka yi harama da umra kaɗai, suka je suka yi umra, suka yi ɗawafi na ƙudu, abin nan na ƙudu, abin nan ɗawafin umra, suka yi sa'ayi na umra, suna gamawa suka cire harami a cikin jikinsu, suka yi saisaye, suka zauna suka sa kayan gida kamar mazauna garin Makka. Wasu kuma waɗanda suka yi harama da kirani sun gwama umra cikin hajji, suka zauna cikin kayan harami, da suka zo suka yi ɗawafi, sai ɗawafinsu ya zama ɗawafin umra ne kuma ɗawaful ƙudumi. Suka zo suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan sa'ayin nasu suka ainihin depositin nashi a cikin account suka aji. Mun gane wannan bayanin ba kowa zai iya gane shi ba sai wanda ya taɓa yin aikin hajji. Wannan kenan. Sannan wa'inda suka yi harama da ifradi suka zo suka yi ɗawafi, ɗawafin nan nasu ba na umra ba ne don ba su yi harama da umra ba, wannan ɗawafin sai ya zama ɗawaful ƙudumi. Suka je suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan sa'ayin da suka yi sa'ayi ne na hajji, suka aje shi a cikin akawun. In suka dawo suka yi ɗawafil ifada, to ba sai sun sake maimaita sa'ayi ba, don sa'ayin suna nan a banki a aje, sai a ɗauko sa'ayin nan da suke daga farkon shigowa sai a haɗa masu da ainihin wannan ɗawafi na ifada, sun kammala aiki. Manzon Allah ya ce khuzu anni manasikakum. Manzon Allah, aya alqur'ani ta ce ku yi sallah, ku fitar da zakka. Ga ayoyi can da suka ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wa kaza wa kaza, aka ambaci ɓangare takwas wanda ake ba. Manzon Allah ya gaya mana a ina ne za a fidda zakkan nan, za a fitar ma dabbobi, za a fitar ma dabbobin, za a fitar ma raƙuma, za a fitar ma awaki da ainihin tumaki, za a fitar ma ainihin shanu duka. In dukiya ta kai, in dinari ya kai adadi kaza, za a fitar da kaza. In abin nan fidda ne, za a fitar da kaza.
Duk aka yi bayani. Waye mana wannan bayani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sahabban nan fa su suka ɗauko mana wa'innan bayanan, su wa hamalu ahkamahu wa shara'i'ahu bil aqwali wal af'ali. Aka faɗi mana irin maganganunsa, aka faɗi mana irin ayyukansa, wal jihadi, da yadda suka yi jihadi, ila sa'iril anha'i wal anam. Suka ɗauki wannan saƙo ila sa'iril anha'i, zuwa ɓangarorin duniya, wal anami, aka kai ma mutane daban-daban, jam'i na ainihin mutane. To yau kai sai ka zo kana so ka yanke alaƙar mu tsakaninmu da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin wanda di yake so ya ɓata addini ba kai tsaye zai fito ba, a'a, subhanallah, bari yayi wata dabara. Wace dabara zai yi? Bari ya yanke alaƙanmu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ɗauko mana addinin zuwa gare mu. Zamanin manzon Allah su suka zauna da manzon Allah, bayan sun wuce sai tabi'ina da suka zauna da sahabbai, bayan tabi'ina sai tabi'i tabi'ina, bayan haka dai abin ya ta zuwa har ya ƙaraso zuwa gare mu. To idan ka yanke alaƙan mu da sahabban manzon Allah, ka ɓata komai. Ya za a yi mu san irin wannan rayuwar ta manzon Allah? Ya za mu san maganar shi? Ya za mu san aikin shi? Ya za mu san kawaicinsa? Ya za mu san irin yadda ya sa tufafi? Ya za mu san kunyar manzon Allah? Ya za mu san yadda yake magana? Ya za mu san yadda manzon Allah yake tafiya? Duk in ka yanke wannan alaƙar tsakaninmu da sahabban manzon Allah, duk ka yanke wannan. Wa man nahaja manhajahum, da kuma wa'inda suka bi manhaji. Me manhaji? Karantarwa, tsarin karantarwarsu, minal ulama'i wal fuqaha'i, na ɓangaren malamai da fuqaha, ila yawmi qiyamun nas, har zuwa ranar da mutane za su tsayu, lirabbil Allah, ga ainihin Allah mai girma da ɗaukaka, ubangijin halittu da mutane da sannai duka. To kaga da zaran kayi wannan, to ka yanke wannan alaƙar. Ina fata kuna fahimta. To shine shi wannan mai littafin, mai Hallul Masail, yake so ya ɗauko mana wannan bayanin tiryan tiryan, ya nuna mana ɓarnar da ake so a shuka mana, a raba mu da littattafan malaman fiƙihu. Yanzu in ka ce tsuran Alƙur'ani kaɗai kurun za ka yi amfani da shi, ba ruwanka da malaman hadisi, ba ruwanka da malaman fiƙihu, to ya za ka yi ka zo ka koya ma awam alwala da Alƙur'ani? Ya za ka yi? Yana da wahalar gaske. Na taɓa karanta wani asar, wani hadisi, in ban kuskuren fahimtar hadisin ba, wanda wasu sahabbai suka yi tafiya, sai lokacin sallah ya ba ruwa, sai ɗayansu ya ta gungurawa a ƙasa. Fatayamma Musa idan ɗin nan, sai ya ɗauka kalmar fatayamma Musa idan ai ta gungurawa a ƙasa, ai ta gungurawa, duk a burkiɗa jiki da ƙasa. Da suka zo suka gaya wa manzon Allah, ya ce a'a, ba haka ake nufi ba, ya kafi ka haka za, haka ya isar maka. Sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi ƙasa, ya dafa, ya kakkaɓe, ya shafi fiskar. Na biyu, a wata karantarwa ya shafi nan kaɗai, a wata karantarwa ya shafi daga nan zuwa nan, ya juya ya tafi zuwa nan, nan ɗin ma ya yi mai haka zuwa nan, ya sake juyowa zuwa nan.
Ko ba gane ba? To sai malamai suka ce, a to kai yanzu kamar yadda na faɗi na cewa suka ce iyakan nan, wasu kuma suka yi nan har zuwa juyowa zuwa nan. Me dalili? Nassin Alƙur'ani, Allah ya ce as-sariqu ko was-sariqatu faqadu aydiyahuma, ku yanke hannayensu in yi sun yi sata. To tunda aka ce a yanke hannu, hannu fa ya kama tun daga nan zuwa nan zuwa nan zuwa ƙarshe. To sai sunnar Manzon Allah ta karantar da mu ashe nan ake yankewa. To tunda nan ake yankewa, sai malamai suka ce kenan tunda mutlaƙin Alƙur'ani ya ambaci a shafi hannu, to ko nan aka shafa ya wadatar. Wasu kuma suka ce a'a, tunda an ce hannu kawai, shi kullum masabar Malikiya akwai wani ra'ayi irin na masabar Malikiya da take ɗauka, ihtiyat take ɗauka. Me ihtiyat? Wato ta kewaye komai yanda a fita cikin kokwanto. To tunda dai an ce a shafi hannu kawai, sai suka ɗauka in an bugi ƙasan nan sai a ɗora hannun dama haka, sai an zo nan sai kuma a juya, sai a taho har zuwa nan, haka kuma na hagu. To an samu ihtiyat da Allah ya ce famsahu bi ru'usikum. Sai malaman luga sai suka ce to ai wannan ba'un ɗin littab'idi, ana nufin ku shafi ɓangaren kanku, ba duka aka ce ba. Kalmar bi ɗin nan daban, ru'usikum daban, famsahu bi ru'usikum, to ba'd ake nufi shashin kanku. Sai wasu malamai suka ɗauka kawai tunda an ce famsahu bi ru'usikum, ko ɗan haka kai ka taɓa ruwa ka shafi shashi. Amma ita mazhabar Malikiya, don a samu ihtiyat, ta ce a'a, a fara daga muqaddimin ra'asi har a zo ƙeya, sai a sake dawo da kan shafar. Kaga an samu ihtiyadi, an haɗe komai, ba wani maganar kokonto a ciki. Sai in ka ce duk ka ɓarar da littattafan fiƙihu, to ya za a yi duk a fahimci wa'innan? Ya aka yi aka tara farillan alwalan nan guda bakwai? Ai Alƙur'ani ina jin biyar ya amsa, ya ambata ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'baini. Ko huɗu ma kenan aka ambata. Kaga huɗu aka ambata. To ya aka samu na biyar? Sahabbai suka ce to mun saba ganin da manzon Allah ya zo zai fara kowane abu sai ya yi niyya, don ga hadisi innamal a'malu binniyat. Sai aka samu na biyar. To ai kuma manzon Allah ba daidai ba ne kana alwala, kana cikin alwala sai kuma a shiga fira, ka wanke kafa, a'a ka wanke fiska, sai kuma a shiga fira, a ci gaba da firar siyasa, sai can kuma sai ka wanke hannu. Ya ka ce a'a, wal fauru, da gaggautawa, ka yi su daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sai aka ce to shi ma tun da an ga in mutum ya ɗan ba da gaf kaɗan, manzon Allah sai ya ce ai sai ya sake. To gaggautawa ta nuna ita ma farilla ce. Bayan gaggautawa sai me? Sai yi ala tartib. A farillan alwala, cuɗawa, cuɗanyawa a dalku. Ce to ai kuma mun ga idan mutum ya zo yana alwala bai cuɗa ba, sai manzon Allah ya ce mai ya sake alwala, kamar yanda wani ya zo ya yi alwala ga wani gunan lam'a inda ya bari, aka ce ya koma ya sake kuma ya sake sallah dan bai cuɗanya gurin ba. To da haka fa suka fitan mana da farillan alwalan nan Guda takwas, bakwai, la'akari da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sai kuma su ce to abu kaza sunna ne, me dalili? Domin mun ga idan mutum ya zo ya yi, idan aka zo aka yi ma manzon Allah tambaya, in dai ya riga ya sallah, sai manzon Allah ya ce to kana iya yi a sallar gaba, alwalar gaba in za ka yi. Haka aka tara ire-iren wannan da hujjoji da dalilai, kuma malamai duk suka yi ta haƙiƙi. To in ka ce baka yadda da wannan ba fa, to alƙur'anin ma baka yadda da shi ba, domin sai da aka bi aka tara alƙur'anin da wa'innan dalilan. Ina fata muna fahimta. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. To gaskiyan magana dai haka za mu daure mu bi littafin nan tiryan-tiryan, kada mu ƙosa. Za mu fahimci abubuwa da yawa a ciki. Kuma ni a matsayina na mai yawan tafiye-tafiye, ku taimake ni da wata dama da karatun zai ci gaba in dai ina nan a gari. To tsakanin magariba zuwa isha'i mu karanta wannan littafi in dai ina nan. Kowa ke da darasi ya haƙuri ya bani aran darasin, dan tana iya yiwa ranar da ma nike da darasin ka iska ban iya zuwa na yi ba. To in dai za mu yi haka, to za mu yi a cibin har mu sake sauke littafin, daga nan mu sa na gaba, daga nan mu sa na gaba, in Allah ya so ya yarda. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Nan ya wajaba in dakata, mun ci lokaci har mun mace lokacin da muka saba yin sallah. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na akwai darussa da yawa? To shikenan, Allah ya taimake mu mu yi haka. Allah ya mana gudunmuwa. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Usman, yi mana addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.